Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Na Gama Auren, wallafar Mrs. Flower. Gaba ɗaya jikin Sammani rawa yake yi a ofishin dokta, musamman ma da likitan ya ce, "I'm sorry." Ya mika masa result ɗin ya shiga warewa, zuciyarsa na wani irin harbawa, bakinsa ɗauke da salati ya shiga bin rubutun, ya saki takardar da sauri, bakinsa na rawa kamar zai fashe da kuka. Likitan sai haƙuri yake bashi, cikin wani irin tashin hankali ya nemi miƙewa. Likitan ya mayar da shi ya zauna yana cewa, "Ambaci Allah Malam Sammani, dukkan abin da Allah ya yi akwai dabararsa ta yin hakan." Tuna hawaye suka shiga wanke masa fuska, ya yi kuka mai isarsa kafin ya ɗago ya dubi likitan ya ce, "A can gida ina da yara guda biyu kuma iyalina na ɗauke da ciki, kenan babu nawa ko guda a ciki?" Ya ce, "Ka yi haƙuri kaji." Gaba ɗaya ji ya yi duniyar ta kife masa, a dalilin Farida ya wulaƙanta matarsa ta gari. A dalilinta ya tsiyace, yanzu ya yi bala'in talaucewa don shagon nasa ma dole ya rufe shi don babu riba. Sun cinye har ma da jarin, ya yi da na sanin Farida gaba ɗaya, ta tara masa shegu suna masa iya shege ita da su, ashe ba ma 'ya'yansa ba ne. Ba zai ɗauki mataki ba, sai ya mata irin abin da ba za ta kuma yi wani irin hakan ba. Haka ya koma gida zuciyarsa a cunkushe, ya tarar da ita suna cin kek da lemo da yaran. Da yake da rana ne sai ya shiga ɗaki ya haɗa jakarsa ya fito, ya dubi Faridan ya ce, "Zan yi tafiya ta gaggawa ta kama ni, zan iya yin sati ko kuma fiye da haka, zan dai kira ki idan zan dawo. Ga wannan sai ku cancana." Ya ajiye mata ₦3,000. Ta yatsa na fuska ta ce, "Wannan uwar me za ta yi mana?" A zuciya yake da ita, baya son nuna komai ne, dan yana ganin lokacin ɗaukar matakin bai yi ba. Sai ya yi mata banza ya yi wucewarsa. Masallacin da ke kusa da gidan ya zauna. Allah ya taimake shi akwai ɗaki daga gefe wanda ake ajiye makara da tabarmin sallar asham idan azumi ya kama. Ya share ɗakin ya sanya jakarsa a ciki, ya bazama cikin gari neman aikin ƙarfi don bai da ko sisi a wannan lokacin. Sai yamma liƙis sannan ya dawo. A lokacin ya ga Farida ta fito ita da yaranta ta shiga motarta suka cilla titi. Yana nan zaune suna hira da wani tsoho, ta dawo ita kaɗai. Daren kusan yin sayayyi a tsaye yana ta neman yafiyar Ubangiji, gani yake kamar haƙƙin Nafisa ne ke ta bibiyarsa, duk da ta ce ta yafe masa, amma gani yake dole ya ƙara neman yafiyarta, sai dai bai san inda zai ganta ba. Domin ta yi aure kuma ya ji mijin irin hamshakan mutanen nan ne don ya samu labari da CBN yake aiki. Washe gari da sassafe ya fita siyan kunu da ƙosai, yana tsaye ya ji an buɗe gidansa. Wannan mutumin da ta ce masa ɗan uwanta ne ya fito, ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallon ciki. Da alama magana yake yi da ita Faridar, hankalinsa ya yi bala'in tashi, jikinsa sai rawa yake yi amma ya haƙura ya ɓoye har mutumin ya wuce. Ranar yini ya yi cir yana kallon ƙofar gidan, sai bayan magariba mutumin ya dawo, yana zuwa ya shige don an buɗe masa gidan, jikinsa sai tsuma yake yi da baƙin ciki. Bai tashi ba sai da ya ba da minti 30, sannan ya tara garaden almajirai ya ce zai fito da ƙato su riƙe masa shi wajen Hisba za su kai shi. Ya nufi gidan ya saka maƙullinsa ya buɗe, tsakar gidan babu kowa. Yana shiga falo ya shiga jiyo maganganunsu. Jikinsa ne ya ɗauki wani irin tsuma, hawaye suka shiga gangaro masa. Bai gama tunani ba ya ƙara jiyo maganarta. A bala'in fusace ya shiga ɗakin ya buga ƙofar, hannunsa riƙe da danƙon nan mai tsawo da bala'in kauri. Ya naɗe shiram ya saka hannu ya janye bargon da suke ciki. A bala'in gigice suka ɗago, dukansu yake yi kowa na ihu. Saurayin mamace ya koma ya kasa tashi barantana ya gyara jikinsa. Sai faman sosa inda bulalar ta sauka yake yi a jikinsa. Ya janyo shi sosai ya tsakar gida da shi, ya rarumo wani tsumman goge-goge ya ɗaura a jikinsa. Jikin nasa sai kyarma yake yi. Ya durƙushe ya ma kasa magana sai murza hannuwansa yake yi. Ya ce, "Saboda baka da rashin mutunci a gidana ko? A gidana kake aikata haramun da matata ko? Ta haifa min tsinannun 'ya'yanka nake ta faman ciyar da su ko? Tare da biya musu kuɗin makaranta, na yi musu tufafi, duk da haka kuma suke raina ni suke zagi na." Ya ƙare maganar yana sake fyaɗa masa danƙon a wajen cinyoyinsa. Tsalla ihu ya yi sosai yana ƙoƙarin riƙe bulalar. Sammani ya fige shi ya yi waje da shi. Ai kuwa garaden nan suka yi ram da shi suna dukansa kuma suna masa ihun kwarto. Ya koma ciki ya kulle ɗakin Farida yana kuka yana faɗin, "Bari na gama da kwartan naki zaki ci gidanku wallahi, shegiya tsinanniya karuwa."
Sai ya yi waje da saurinsa bayan ya kulle gidan ya ɗauke mukullinta. Wajen Hisba ya nufa da shi, ya miƙa shi a hannunsa ya juyo, jikinsa har tsuma yake yi, yana tabbatarwa da kansa ƙila yau zai yi ajalin Farida. Ya biyo ta daga baya idan an yi masa haddi. Hankalinsa a bala'in tashe ya same ta a ɗakin. Ta sanya doguwar riga ta rakuɓe a wani gefe. Hannunsa na rawa ya finciko ta, ta saki ihun don Allah ka yi haƙuri. Wani irin duka yake mata yana tuna wahala da asarar da ta sanya shi. Wani irin muninta ma yake gani. Dukan da ya yi mata sai da ya tabbatar ko yatsanta ba ta iya ɗagawa. Sannan ya ja ta kamar mai jan shara ya yi waje da ita, ya watsa ta a bayan motarta don shi tasa tuni ya siyar da ita, kuma wannan ɗin ma ƙwace a barsa zai yi. A ƙofar gidansu ya yi fakin, ya buɗe ya fusgo ta, ya watso ta waje, sannan ya ce, tsinanniya tambaɗaɗɗiya kawai, na sake ki saki uku. Gobe goben nan da safe zan tattaro ko matsanki a kawo miki. Idan wani naki ya zo min gida sai na ci mutuncin ku wallahi. Ya wuce yana huci. Farida kuwa duk tsananin ciwon da take ji bai hana ta rushewa da wani irin kuka ba lokacin da ya wuce. Ta so auren su ya rabu amma ba ta wannan hanyar ba. Bata taɓa tunanin zai dawo nan kusa ba, da ko kusa ba za ta yi waya da Mudassar ba. Wani irin abun kunya ne wannan a ce an ganta da kwarto a gidan aurenta tana diyar dattijo. Ta san mahaifinta ko bai tsine mata ba, idan ya zuba mata ido to ta shiga ukunta. Yanzu a ce ma ga ta da shegu har guda biyu, ga na ukun a cikinta, ai ya ishe ta abun kunya na har abada. Cikin wani irin kuka ta karasa gidansu, mamanta ta dafe ƙirji tana faɗin, me ya same ki haka? Hatsari kika yi? Yaran nata suka zagaye ta da ƴan uwa ana ta tambaya. Sammani ya sake ni mama, ta faɗa cikin gunjin kuka. Tsaki tai tare faɗin, to sai me? Ai abin murna ne. Ba dai shine yayi miki wannan dukan ba. Na shiga uku na lalace mama, asiri na ya tono, ta faɗa cikin kuka sosai. Ranar sai da aka kai ta asibiti don sosai zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe ta. Ga jininta yayi bala'in hawa. A kwana na biyu tana asibiti mamanta ta shigo, ido yayi bala'in yin ja, tana ganin ta take ce da kuka. Hankalinta yayi bala'in tashi, a tsorace ta ce kada a ce Sammanin ya tona mata asiri. Ta ce Farida kin cuci kanki, ƙato kika kai gidanki. Farida kina yar gidan mutunci kika tara shegu da aurenki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata tana nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin kukan uwar ta ce ga malam nan ya kafe, sai dai ki bar gidansa ke da yaran, kuma duk wanda ya taimaka miki a jininsa ko kuma ƴan uwansa ya yanke alaka da shi, sai dai ki koma gun dada a ƙauye, yara kuma ki tattara ki maida wa ubansu, wa zai riƙe shegu? Wannan Sadiq ɗin ai kina ganin sa idan ya girma ba ƙaramin takadari za a yi ba. Cikin kuka ta ce mama wallahi yaran Sammani ne. Ke rufe mun baki, ta yaya zaki ce yaransa ne bayan malam ya kira shi ya kuma taho masa da takardar da aka tabbatar masa baya haihuwa? Kin dai cuci kanki wallahi Farida. Cikin wani irin kuka take faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kam na shiga uku na. A ɓangaren Nafisa kuwa tare da Kabiru muka yi ta shirin tafiya ta. Ya cika ni da kuɗi ya ce in yi tsaraba, sosai yake nuna min kulawa ta musamman. Duk wani aikin gida ya hana ni shine yake yi kafin ya fita, har da girki kuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci na fara murmurewa abuna. Cikin iko da ƙudurar Ubangiji rana ta zo muka ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. A can na dage na yi ta addu'a akan Allah ya haɗa ni da dukkan alkhairai ya kare ni daga sharri. Na yi wa kusan kowa addu'a musamman iyayena, yarana da mijina da kuma ƙasa ta baki ɗaya. Haka muka juyo cike da kewa. Tun a jirgi nake cike da wani irin farin cikin zanga mijina. Muna dira Najeriya na ji gabana yayi wani irin yankewa ya faɗi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abinda na ambata kenan ina dafa Anna tace menene ya faru? Nace mata babu komai. Nayi tunanin zan ga Kabira 'yan tarbar mu dan na sanar masa za mu taso. Amma ko da na shiga kiran wayarsa bai ma ɗaga ba, daga baya ma sai aka ce min wayar a kashe take. Mun isa gida sai ga kiransa, ina ɗagawa na ce shine ina ta kiranka ko? Yace kun iso ne? Na ce masa eh, na amsa a sanyaye jin muryar tasa wani iri. Yace kina ina? Na ce masa ina gidan Anna. Yace to ki zauna a nan kar ki dawo. Na ce a'a ban gane ba. Bai bani amsa ba sai kawai ya katse kiran. Wata iriyar zufa ce ta karyo min yayin da zuciyata ta shiga wani irin bugawa da sauri. Lafiyarki kuwa? Anna ta tambaya tana kallo na. Na ce mata Anna wai Kabiru ne ya ce na tsaya a gidan nan. Kamar yaya? Na ce bai mun bayani ba nima. Ta ce to Allah ya sauwaƙe sai mu saurare shi. Wasa-wasa sai da na share kwanaki 3 a gida.
Kuma ko na kira shi ba ma ta shiga. Hankalina ya yi bala'in tashi tun ina ɓoyewa har sai da nuna gazawata. Yammacin wata rana Hajiya ta zo mana sanda dawowa. Amatullah har kiwa take min da yake ta ma koma hannun Hajiyar baki ɗaya, sai daga baya ne ta sake da ni. Ina son na ji Hajiyar ta yi magana akan wani abu amma bata ce komai ba. Sai daga baya ta ce, "Ah, Nafisa, da ke za mu wuce fa, Kabiru ya tafi wani aiki ne mai muhimmanci. Ai ina ya faɗa miki ko, dan ni ko wayar kirki ma bai da lokacin yi da ni, amma yau yake dawowa shine ya ce mu taho tare da ke." Ajiyar zuciya na saki, ashe ban sani ba ta fito fili. Hajiya ta ce, "A'a, lafiyar ki kuwa Nafisa?" Kunya ce ta kama ni nace, "Alhamdulillah." Duk da ban shirya ba, haka na haɗa 'yan abubuwa na, na bar sauran da zummar a kawo min. Motar Kabiru ce ta zo, sai dai ba shine ke tuƙin ba. A gida aka ajiye ni, Hajiya ta bani mukullai. Ina ƙoƙarin buɗe gidan sai ga maman Taslim ta fito, da alama unguwa za ta je. Nan ta tarbe ni da murna. Unguwar da bata je ba kenan ta taya ni kimtsa gidan, dan ba laifi yayi ƙura. A hakan ma wai dan yana kwana a cikin gidan ne shine ya rage wani abin. Har girki sai da ta taya ni tukunna sannan ta wuce, lokacin har an yi kiran sallar isha'i. Karfe 9 Kabiru ya shigo gidan, dama na yi kwalliya ta shi ɗin kawai nake jira. Zuciyata har wani bugawa take yi na shauƙin soyayya. Yana shigowa sai ya tsaya a bakin ƙofa ya harɗe hannayensa yana min wani irin kallo. Sai na ji duk jikina ya yi wani irin sanyi, tamkar wadda aka zare wa laka. Na silale na bi kujera, na ma kasa farta sannu da zuwa. Ya jefa min harara kamar ta gaske kamar ta wasa. Ya wuce bai ce min komai ba. Wani irin tsoro ne ya shige ni dan ba haka na yi zato ba. Cikin dauriya na bi shi zuwa ɗakin yana ƙoƙarin shiga wanka na ce, "Sannu da zuwa." Ya waiwayo ya tsira min ido kafin ya ɗan cije leɓen ƙasa ya kaɗa kai ya shige ban ɗaki. Na samu waje na zauna na rabka tagumi har ya fito yana tsane jikinsa. Sai ya dakata ya tsira min idanu kawai. Ya ce, "Wato Nafisa baki fahimci kin min laifi ba ko?" Na ce, "Me na yi maka kuma?" Ya harare ni ya ce, "Kin san irin wahalar da kika bawa zuciyata kuwa? Na rantse da Allah ko baccin kirki ba na yi. Duk wahalar da na sha kuma wallahi sai na fanshe ta dan na ɗauki hutu har ki haihu." Na ce masa, "Amma da kace na zauna a gida me kake nufi? Kin firgita ko?" Kwarai kuwa na faɗa idona na kawo ruwa. Ya ce, Na rama ne ai, ke ma ki ɗanɗani irin abin da na ɗanɗana. Maimakon in faɗa miki za ni Lagos sai na yi miki haka kawai. Allah kuwa zai saka min." Na faɗa ina hararsa. Tun tsarewa ya da dariya ya ce, "Na rantse da Allah idan yar haka za mu yi tawa sakayyar da baibayi za ta yi miki. Tsakaninki da Allah baki ga na rame ba?" Tabbas ya rame ɗin yayi duhu kaɗan. A ranar tabbas na fahimci irin kewata da Kabirin ya yi. Da gaske kuma hutun ya ɗauka domin kullum muna tare da juna. Yadda na fahimta yana da bala'in buri akan yaransa, ko siyayyar jarirai da muka yi abin yayi yawa. Kabiru irin mutanen nan ne da a komai suna son su ga nasu yafi na kowa. Don haka siyayya muke yi ba 'yar kaɗan ba. Wata ranar Laraba ina idar da sallar isha'i na ji marata ta ɗauki wani irin ciwo, na shiga salallami. A haka ya tayar da ni muka yi asibiti. Cikin hukuncin Allah ƙarfe 12 na gama santalo lafiyayyen jariran mata guda biyu. Sosai kusan kowa namu yake ta murna. Sai dai Kabiru abin da ya yi ya tsaya min a rai, kowa ya kalli fuskarsa dole ya fahimci baya maraba da saukata. Haka ko kallon jariran bai yi ba sai da aka bani ɗaki, duk zuwan da zai yi fuska babu walwala za mu gaisa ya tambayi abin da muke buƙata ya fice. Ga yaran tsananin kama suke yi da shi. A ranar suna na fahimci lallai Kabiru da gaske yake baya murna, don rago guda guda aka yanka musu bayan a lissafinsa har da shanu. Ban dai taɓa nuna na fahimci abin da yake nufi ba, duk da sosai ya sauya min baya ko kira na. Idan na kira shi kuma sai ya yi ta min shan ƙamshi. A haka na yi 40 a gida, zuwan da yi gaba ɗaya jefi-jefi ne. Ko da na tashi komawa ba ƙaramin kuɗi na kashe ba a gyara, don masu kyau ne tafiyayyu daga Sokoto. Ni a karan kaina na san na haɗu, na kuma yi gyaran jiki da lalle. Komawa ta kawai nake jira. Ranar da na koma ta kama Juma'a, kafin isha'i na gama komai na shirya cikin riga da zani na tamfa. Amra da Amna da suka ci sunan Hajiya da Anna tuni suka yi barci. Sai wajen ƙarfe 10 ya dawo gida, babu yabo babu fallasa ya amsa sallama ta. Ya tsakura abinci ya wuce ɗaki yana latsa waya. Na yi tunanin zai nuna kewata amma ko kula ni bai yi ba.
Haka na kwana ina ta tunanin me na yi wa Kabiru da zafi haka a rayuwar duniya. Rayuwar sai ta yi min mugun kunci, dan duk da na so na kyautata masa baya gani, baya shiga harkata, baya hira da ni, har zalamar da yake nunawa ma a kaina duk ya bari, sai ya ɗauki sama da sati bai kasance da ni ba. Abu kaɗan idan na yi sai ya yi ta faɗa kenan, har abin ya so mu bani mamaki da mugun tsoro. Wata rana na kai 'yan biyu allura, tun yamma suke ta faman zazzaɓi. Cikin dare suka yi ta kuka. Ni kuma da na gaji bacci mai nauyi ya ɗauke ni. A bala'in fusace ina bacci na ji ya shore ni, saura kaɗan na faɗa a ƙasa, na farka a gigice. Ya ce, ki kwashe min yaran nan naki malama, bacci nake ji, wani irin iskanci ne wannan? Nan da nan ya shiga sarfa masifa. Hawaye ne masu bala'in ɗumi suka shiga zubo min. Na ɗauki yaran na nufi ɗakina da su ina jijjigawa. Ko da suka koma bacci na jima ido na biyu ina mamakin Kabiru. Daga ƙarshe na raye daren da salloli. Washe gari da hantsi sai ga kiran Antimomi matar Yaya Muntari, kuma nas ce babba. Na ɗaga da sallama. Ta ce, Nafi kina gidanki? Na ce eh ina nan, to zan shigo yau. Haka nan na ji zuwan na Antimomi akwai dalili, don ita ba mai yawan ziyara ba ce. Hasali ma sai a yi hidima 10 ma bata je ko guda ɗaya ba. Cikin shirinta na asibiti ta shigo, ta samu waje ta zauna. Na shiga gaida ta, tana amsawa hannunta riƙe da Amna. Zuwa can ta numfasa ta ce, Nafisa. Na ɗaga kai na kalle ta na ce na'am. Ta yi gyaran murya ta ce, na san za ki yi mamakin zuwa na gidan nan ko? Gaskiyar magana na so na yi shiru don ko yayanki ban faɗa masa ba. Sai na ga gara na tsawatar miki tunda wannan ɗin bai yiwu ba, ki je ku yi wani. Kin ga Nafisa, haihuwa rahama ce, kyauta ce da duk duniya babu wanda ya isa ya baka ita sai Allah. Duk kuma wanda Allah zai bawa ya ce baya so yayi butulci. Na sani tun daga rainon ciki zuwa raino ba abu ba ne mai sauƙi, amma gaba baka san rahama da hutun da Allah ya sanya a cikin yaran da ka haifa ba. Idan kuna son ku ba da lokaci akwai hanyoyin tsarin iyali da yawa, ba sai an kai ga cire miki mahaifa ba. Yanzu ba fata ake ba, idan tsautsayi ya sa Allah ya karɓi rayukansu, shikenan fa duk yadda kika so ki haihu babu hali tunda an cire mahaifa. Kalanta kawai nake ina jin wani irin tashin hankali. Zuwa can nace, cire mahaifa kuma antimomi, ni fa ban fahimce ki ba. Tace amma ai kun nemi hakan ke da mijinki. Allah ya sa ina wajen, da ba duti na ba ne haka za a cire miki shikenan fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi antimomi ban ce a cire min mahaifata ba. Shi Kabirin wani ya tura ya ce a cire min? Da bakinsa yake gaya min bayan ya nuna min takardar da ya cike na a cire ɗin. Sai bayan an gyara ki ne nake faɗa masa ai ba a cire ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Antimomi wallahi ba ni da masaniya. Haka Kabiru zai yi min? Antimomi da ta tsare ni da idanu ta ja numfashi ta ce, to Allah ya kyauta, amma ki yi hankali da shi, ki zama mai taka tsantsan Nafisa. Idan aka cire miki mahaifa ki aka cuta wallahi. Dan shi zai iya yin auren sa ya barki da dana sani. Haka ta tafi ta bar ni, wata irin nadama da bakin ciki ne suka shige ni. Ashe Kabiru ba wai so na yake yi ba, wanda yake son ka ai ba zai taɓa ba da shawara a cire maka mahaifa ba. Bare har shi da kansa ya nemi a cire maka. Ashe duk cika da batsewar da yake yi kenan bai samu nasarar mugun ƙudurinsa ba. Raina ne yayi bala'in ɓaci, gani nake yi ban cancanci haka daga Kabiru ba. Na yi masa halaccin da ba kowace mace ce za ta yi masa ba. Na sani mijina ya kula matan banza ba wai ɗaya ba ko biyu ba, amma haka na zauna da shi. Ba wai tutiya ba, ina da arzikin da Kabiru ba shi da ko kwatansa, amma na zauna da shi duk da wannan bakin fentin da ya yi wa iyalinsa, na haƙura da shi, amma shi ne zai nemi a cire min mahaifata. Su Amra ba su da rigima. Magariba na yi suka sha nono suka kwanta, gaba ɗaya hankali na a tashe yake, ban taɓa tunanin Kabiru zai yi min haka ba. Abin ya yi masifar tsaya min, abinci ma ranar ban yi shi ba. Ina falo a tsaye ina kai da komowa cikin tunani na ji shigowar motarsa, na harɗe hannayena ina jiransa. Yau yanta za a yi ta ƙare domin na gaji da irin zaman auren nan. Gashi kuma wanda ya nemi ya cire min mahaifa ba da sani na ba, wata rana yana iya yi min wani mugun abun. Garin hana haihuwa ya samu raina baki ɗaya. Ya turo ƙofar yana min kallo guda ya wuce. Kabiru na kira sunansa. Sai ya dakata a inda yake ya tsaya tare da waiwayowa. Takaddar da yayi sainin antimomi ta yi photocopy ta kawo min. Ita na mika masa na ce, "Me kai haka?" Ya shiga dubawa sannan ya ɗago ya kalle ni. Ya ɗan razana amma ya ce, "Abin da kika gani," ya faɗa cikin borin kunya. Na ce, "Kai yanzu har ta kai ka sa a cire min mahaifata? Ashe duk fuffukar da kake yi saboda Allah ya dube ni bai baka nasarar cutar da ni ba ne?" Nan da nan ya haɗe girar samar ta ƙasa ya ce, "Look Nafisa, dole ne na ce bana buƙatar wata haihuwa kuma yaran da na samu sun ishe ni." Na ce, "Kabiru, ni kuma yanzu nan na fara haihuwa, ko tsarin iyali ba zan yi ba, sai idan kai ne ka je ka yi wa kanka."
Tunda kana da ikon riƙe su, babu abin da zai hana na haifar su. Haka kika ce? Ya faɗa a harzike. Na ce ƙwarai kuwa haka na ce, ni ma na faɗa ina hayayyako masa. Ya ce wallahi tallahi ba za ki ji daɗi na ba Nafisa, tunda har raini ya fara shiga tsakanina da ke irin haka. Gatan da na nuna miki ya saka har kike min rashin kunya. Kin gama jin daɗi na, kin gama jin daɗi na wallahi. Dan haka mu zuba mu gani tunda baki da halacci. Na ce raini kuma har na nawa Kabiru? Ni da na ganka tare da matar da ba muharramanka ba? Ni da na ganka tare da 'yar makociya a gidan aurenka? Kai har kana da bakin kiran halacci a nan haka? Na faɗa ina watsa masa harara. Ya ce Nafisa, kada ki nemi ki zage ni, domin wallahi zan lallasa ki a gidan nan. Dan ina miki dariya da hidima, ni ba shashasha ba ne. Na ce Kabiru, idan na zage ka me za a yi? Shashanci kuma shekaru nawa ka ɓata kana yin sa? Ai har jinin jikinka ya bi, dan an ce maka shashasha to me a ciki? Ya ce Nafisa, idan kika zage ni zan ci ubanki a nan wajen wallahi. Na ce kaga malam, kar ka ƙara zagi na, na faɗa a harzike. Na faɗa ɗin uwarki wannan tsohuwar mai jajayen haƙora, fitsararriyar banza kawai. Ya faɗa yana wani hura hanci. Ni kam a duniya ta na tsana a ci mutuncin iyayena. Cikin ɓacin rai na ce Kabiru, da uwarka kake, kuma haihuwa ce wallahi ba zan daina ba, sai dai ka daina kasancewa da ni. Wata irin damƙa ya yi min ya matse hannuna da bala'in ƙarfinsa, ina tunanin ma ya karya hannun. Ya ce Nafisa, idan baki yi hankali da ni ba sai na miki mugun dukan da zaki kasa tashi. Wallahi idan kika kuma zagin Hajiya sai na ci mugun mutuncinki. Na ce ni ka zagi uwata ko ku an faɗa maka uwa ta fi uwa ne? Taware ta fi taki mara kunyar banza. Na ce ƙarya kake wallahi, ko rabin darajar tawa bata kai ba. Wani mugun duka da ya kai baki na sai da na ji gilmawar taurari ta idona. Wani uban zugi ya ziyarci kwakwalwata, na dafe bakin, take na ga jini ya biyo hannuna. Ya ce kaɗan kenan idan har baki iya wannan bakin naki ba mara tarbiyya, ya faɗa yana ture ni a jikinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade